Karatun da aka sanar za a yi gobe a garin Pakala yana nan insha Allah. Sannan karatun Kenmu kuma an mai da shi wani sati in Allah ya kai mu. Sannan 'yan Hisba suna sanar da jama'a cewa, amin, suna sanar da musamman mata masu zuwa wurin tafsirin nan cewa don Allah su yi haƙuri, su ba su haɗin kai idan suka zo su a matsayinsu na mata su zauna a inda suke zama ɗin, su daina yin yawo, domin yawon yana sa suna ɗan shiga cikin mutane ko wani abu. So suna roƙonsu da Allah su yi haƙuri su zauna inda suke har zuwa lokacin da za a tashi. Wannan kenan. Sai masu tambayoyi. Mai tambaya na farko ya ce, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya ce malam, mahaifinsa ne ya yi fama da jinya na tsawon shekaru 15 yana rashin lafiya. To amma yanzu Allah ya ba shi lafiya, sai dai kuma duk tsawon lokacin nan da yake kwance bai yi sallah ba. To malam, yanzu yaya za a yi ya biya sallan ne ko kuma ya wuce da haka?
Ca, subhanallah. To kaga irin wannan, wato akwai ganganci a ciki da yawa wallahi. Ya rasu ne?
A, ya warke.
Ya warke. To kaga daga cikin kurakuran da mutane suke yi, babu inda aka ce fa idan mutum ba shi da lafiya fa an ɗauke masa sallah. Komin rashin lafiyar da mutum yake, matuƙar akwai hankali a tattare da shi, to akwai sallah a kansa. Shi yasa annabi ya ga Imran bin Hussein ya ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbin ko fa in lam tastati fa jalisan. Kai sallah a tsaye in ba ka iya ba, ba lafiya, kai a kishingide ko kuma kai a zaune ko kuma kaza. Fa aumi ima'an, akan zo lokacin da ma mutum yana kwanci sai dai ya nuni da hannunsa ima. Ko da jikinka baya motsi, hannunka ne kawai yake motsi, to zaka iya haka Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, da hannunka zaka iya yi, ko da kanka ka dan tsaye da kanka Allahu akbar, ka karanta Fatiha, sami Allahu liman hamidahu, ka karkata kanka Allahu akbar, sujada, ka dan sunkuya, har ima'i ana yi. Babu duk inda mutum yake bai da lafiya akwai provision yanda zai yi sallah. Wannan ta sa aka sa duk wanda zai yi wa mara lafiya jinya ana so ya zama mai ilimin addini da zai rinka umartan sai rinka sallah. Yanzu mutum ya zauna shekara 15 yana jinya baya sallah, wani uzuri za ku gaya wa Allah? Ni ban san me ma zan ce ba a cikin wannan abu. Sai je ta istighfari, sai je ta istighfari. Saboda me? Malamai suna faɗa babu wani nassi da aka samu ƙarara da ya ce wanda ya bar sallah da gangan bai yi ta ba a ce ya rama ta. Yanzu za ka ba shi dama kama ka ce rama shekarar sallah shekara 15, aiki ya samu. Akwai tashi hankali a cikin wani abu. So sai dai je ta istighfari ya tuba zuwa ga Allah. Amma dai gaskiya wanda suke jinyarsa sun cuce shi. Kuma kada wani ya kuskura, wallahi idan ka kuskura baka da lafiya baka sallah, wataƙila daga rashin lafiyar nan zaka ji ka a kabari. Billahi azimu mala'iku za su maka shegen duka idan suka tarar baka yi wata sallah ba baka da lafiya. Ina gaya maka da gaske ba wasa ba, tunda an riga an yi bayani. Ko yaya ko a kakkarye mutum yake, ba dai yana ji yana magana ba, in dai yana ji yana magana a ce wani azahar ta yi kai sallah, sai ce to, sai ku ce ka yi haka yayi, ka sunkuya kanka karanta Fatiha, ko a zuciya ne yayi, ya sauke nauyi. Sallah ita ce babbar ibada, ba a sakaci da ita, da ita ake shiga aljanna in ta cika, in bata cika ba ba a shiga aljanna. Akwai wasu da suka ba da ra'ayin aje a ta ramuwa, a ta ramuwa. In mara lafiya ya ga zai ɗauki wannan ra'ayin aje a ta ramuwa, sai je ta kama ya ta bugawa. Sallar shekara 15, kar ka zo ka lalata ta yanzu, baka yi ta mai kyau ba, wacce ma baka yi ta mai kyau ba, gagab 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 saboda kai ka gama. Akwai damuwa lalle wannan ba ku kyauta ba, kuma in dai akan jahilci ne kuka yi to sai kuma ku nemi afuwar Allah. Allah ya fi mana. Na'am.
Mai tambaya ta gaba kuma malam ta ce ta biya kulki ne, sannan ba a jima ba sai mijin nata ya rasu. Ta ce to malam akwai takaba a kanta?
Wanda ta yi kul'i da miji, ma'ana aurenta ya mutu, malamai suna cewa fasakh ne al-kul'i.
Shikenan, tunda ta riga ina ta bashi kuɗi ya karɓa, shikenan sun rabu, an gama, zance ya ƙare.
Ba ta kaba.
Babu abin da ake nufi da khul'i. Mace ce ba ta son namiji, ba ta son namiji, sai ta ce ga kuɗi ta bashi. In ya karɓi wannan kuɗin, yana karɓa, har abada ba za ta zama matarsa ba kuma, an rabu. Sun yi saɓani, suna cewa talak ne ko fasakh, saki ne ko kuma lalata aure ne. Sai auren ya automatically, tana baka kuɗi ka karɓa, zance ya ƙare. Duk wanda tsautsayi ya sa ya ce ki biya ni sadaki na, ni ki biya ni kuɗi na, sai ta je ta yanko 20,000 ta miƙa ta jefa ma, eh na karɓa, har abada ba aure tsakanin. Ƙwarai kuwa, Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Mai tambaya na gaba kuma malam yana tambaya ne akan hukuncin cryptocurrency, wato Bitcoin kenan.
Cryptocurrency.
Eh, to cryptocurrency, ya ce haramun ne ko halal?
To wannan cryptocurrency malamai sun ta saɓani da yawa akan shi. Wani harka ce ta hada hadar kuɗi, su bitcoins da waye da ake ta kuɗi ne na zamani da ake ta na coins, ake ta saɓani akan su, shin kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne ba. A wasu ƙasashe sun yadda waɗannan kuɗaɗe ne, ana iya amfani da su, akan shiga shaguna a yi siye da sayarwa. To kaga hada-hadar su da harka da su kenan ba laifi a inda suka yadda cewa kuɗi ne. To mu problem ɗin mu a nan Najeriya, kamar Najeriya Central Bank bata karɓe shi a matsayin kuɗi ba. Har yanzu bata karɓe shi a matsayin kuɗi ba. Bana mantawa kwanaki wani yana gaya mun sun fidda sanarwa cewa ba su yadda cewa kuɗi ba ne. To sai malamai suke ta saɓani, shin ƙasa za a iya ɗaukan wasu kuɗi wanda ƙasar da kake ciki ba ta yadda ba cewa kuɗi ne, kai mu'amala da shi, tunda ba yadda za a kai ciniki da shi a nan Najeriya tunda ba kuɗi ba ne misali? To kenan bai halatta ba. Amma in mutum ya je inda suke mu'amala da shi a matsayin kuɗi, gwamnatocinsu sun yadda kuɗi ne, to kaga zai mu'amala da shi. Babban malaminmu Dr. Bashir, hafizahullahu wa ra'a, shi kam yana ba da fatawa cewa kuɗi ne, kuma ko da gwamnatin ƙasar da kake ciki bata yadda ba, tunda a duniya an karɓe shi, a ƙasashe da yawa an karɓe shi a matsayin kuɗi ne, so kuɗi ne za a iya amfani da shi a musulunce. Haka yake ba da fatawa. Yayin da wasu kuma suna ba da fatawar cewa tunda ba kuɗi ba ne, ba su ba da amincin a yi mu'amala da shi ɗin da hada-hada da shi da ake yi, ko saukarsa da hawansa da waye da sauransu. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
To, malam, Allah ba da lada. Za mu takaita tambayoyin a nan saboda yanayi na lokaci. Sai masu neman addu'a. Wannan ya ce, malam barka da warhaka. Ina neman addu'anka da dukkan wanda ke wannan wuri mai albarka, da niyan Allah ya bayyana masa ɗansa da ya ɓata. Wannan kuma ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce malam an masa operation ne tun bara, amma har yanzu wurin bai gama warkewa ba, shine yake neman addu'a, a taya shi da addu'a Allah ya ba shi lafiya. Wannan kuma ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce yana so a taimaka masa da addu'a saboda a cikin azumin nan matarsa ta tilasta masa ya sake ta ba da son ransa ba. Saboda haka yana neman addu'a, a taimake shi da addu'a ko Allah ya ba shi canji da mata ta gari da kuma halin aure.
Wannan ba shi da ikon auren ne ina ta dora mai ta ce sai ya sake ta koya aka yi da sauransu. To ai yanzu bai faɗa ba, ya sake ta ko bai sake ta ba?
Yana neman canji ne.
Ya sake ta, yana ma neman canji, ai mai addu'a ko?
Ta gari.
To Allah ya bashi ta gari. Tunda ta ce ba ta son ka, ni kullum nakan gaya mutane, ni a karatu a fahimta ta, duk wanda yake son zaman lafiya a rayuwarsa, in mace ta ce ba ta son ka, billahi azimu ka rabu da ita, shehu alheri. Allah. In kuma yanzu kai akram kallahu, kai a matsayinka na ɗan adam namiji mai kishin kanka, mutum ya dube ka ya ce baya son ka, kana da wani minti ɗaya zaka saurare shi in ba albarkacin musulunci ba ku yi assalamu alaikum? Baya son ka, ya ce baya son ka, ka ajiye shi, ka yi mai da shi? Babu. Ni ban ga dalilin zaka tada hankalin kanka, gigita kanka ba. Ba kya so, shikenan.
Ai kamar wanda zai je ya makale wa yarinya ne, yana ta bi, yana ta bi, yana ta bi, yana kame kame, ana ta wulaƙanta shi, ana tozarta shi. Akan me? Za a yi da kai, bismillah. Ba za a yi da kai ba, kai tawakkali ka ƙara gaba. Inda aka zubar da kai, wani gurin kuma sai a ɗebe ka, ko ba ka ba ne ba? Musamman wannan zamani da Allah ya yalwata harkar nan, abun nan a yalwace, ko ba ka ba ne ba? Ni'ima ce Allah ya bayar. Yawwa, ni'ima ce Allah ya bayar. To babu takurawa, kar a yi ta faɗa a gida, ana yaƙe-yaƙe, ba na son ki, kaza kaza. Yau ɗin da nake karantawa a karatun mata, nake gaya musu, wani mutum ya zo min fatawa, matarsa ta ce wai ya sake ta, ya ƙi sakewa. Ni fa wallahi in kin ce in sake ki nan, gaba na faɗuwa yake. Ba gaban ka ba, gatari ne ma ya faɗi a zuciyarka ba gaba ɗaya, saboda baka da zuciya. Dan Allah ki daina wannan maganar, gigita ni kaza kaza. Ya zo zai fita, ta ce da shi, in baka bani takarda ka rubuta ni ba, ka rubuta mun takarda ka sallame ni ba, wance mahaifiyarka zina ta yi aka haife ka. Ta loda masa wannan zance a zauren ƙofar gida. Ya tsaya ya ce, kai, to za ki ga abin da zai same ki, za ki gani. Ya ɗauki takarda ya rubuta mata saki ɗaya fa ya mata. Tana karɓa ta fasa da wayyo Allah, ya sake ni, ya sake ni, wayyo. Kaga mata da shedanci. Ke fa kika zage shi, kika zagi tsohuwarsa, kika ce in bai sake ki ba zina aka ya kafe shi, kuma ta ya rubuta mata takarda, kuma wai ta fashe da kuka saboda makaru na mata. Ya sake ta, ya sake ta, dan wulakanci, ya sake ta. Ya tafi yana kuka, ita ma ta tafi tana kuka. Wato idan kana jin labarin wasu abubuwan a gidaje, wato za ka sha dariya sai ka kusa gocewa. Allah ya mana afuwa. So wannan nan uwa ai masa addu'a, Allah Ubangiji ya bashi canji. Kuma idan akwai wani wanda yake da wata mai hankali mai kirki wanda ya abun nan, bismillah, kafin mu tashi ga tafsirin nan, kaga sai mu yi abun alheri, ko ba ka ba ne ba? Yawa, ya kamata wannan ka zo ka gana da kwamitin tafsiri, ka yi bayani, mu bincike ka, mu gaya kake, sai mu gaya za a insha Allah. Ko cikin 'ya'yan nan namu da suke zuwa karatu, in an dan tallata za a samu masu buƙata ka insha Allah. Sai mu zo mu yi daure, mu daura muku aure in Allah ya so yadda. A wannan taron za mu daura aure, mu raba goro, mu yi salati, kuma auren wallahi sai ya albarka insha Allah. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.